Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin 'Yan Abuja, kashi na 10. Masu sauraro, a karatunmu na baya mun tsaya ne a inda ya Jabir yake cewa, "Ni ma ba zan iya jira ba." Dariya ta yi ta amsa tana mai wankan cikin wani salo da ya amshe sosan jifa na yayi ganin halin da yake ƙoƙarin sanya su a ciki. A nan muka tsaya kuma muka yi muku alƙawarin ɗorawa. Dare ne yanzu a cikin garin Abuja, a wani hotel da su Alhaji Salihu suka maƙalewa tare da 'yan matansu da ba zan iya tantancewa arna ne ko musulmai ba. Wata na ji an kira da 'yar gwal, daga nan na gane Hausawa ne. Amsawa ta yi ta juya, ɗayar ta mata wani nuni da ido. Murmushi na ga sun sakar ma juna. "Menene na ga kuna wani dariya kamar wasu waɗanda suka tsinci kuɗi a ƙasa?" Alhaji Kalla kenan da ya ga sanda suka yi hakan. ‘Yar gwal ce ta hau cinyar Alhaji Salihu tana wani karairaya tana shafa shi. "Alhaji na, kuɗi muke so. Gaba ɗaya ƙawayenmu sun wuce mu a komai bayan muna tare da ku. Gaskiya zai zama abin kunya a ce ko motar hawa ba mu da ita." Tana magana tana kai bakinta jikin nashi. Wani irin numfashi Alhaji ya fitar da bai san yana riƙe da shi ba. "Haba ‘yar gwal, yanzu don wannan shine kuke wani abu kamar baƙi? Ai in kuna son abu kamar umarni za ku ba mu, ku ga aiki da cikawa. Don haka," kan ya ƙarasa, kamar jira suke su ji za a biya musu buƙatar su, suka miƙe tsaye suka jawo su daga kulob ɗin da suke ciki suka kai su ɗakunan hotel ɗin. Tun a hanya suke romancing ɗinsu. Na je leƙawa suka yi slamming ƙofar a fuskata, haka na yi baya na koma gidan su Suwaiba domin na ga wainar da ake toyawa. Hangota ne tana zaune ta baza kaji a gaba da fresh milk a gabanta tana ɗiba, hankalinta kwance tana danna wayarta. Bayan ta gama ta je ta yi wanka, ta yi brush, ta saka kayan bacci. Amma sam ba ta jin bacci, koma ta yi falo ta kunna kallo, tana kallo tana duba lokaci. Wannan rayuwar a ce miji ba zai dawo da wuri ba, sai dare ya raba. Tashi ta yi ta ɗauko fruit salad da ta haɗa ta saka a fridge, ta zauna tana kallo tana sha. Bayan ya ƙare ne ta ajiye bowl ɗin a gefe, sai hamma take tana miƙa, duk ta gaji da zaman shiru. Wayarta ta ji tana ringing, miƙa hannu ta yi ta ɗauka. Saudat Love shine sunan da ya fito a kan wayar. "Hi sis." "Hi, ya kike da yayan nawa?" "Muna lafiya, alhajin ki fa?" "Muna lafiya. A daman kiran ki nayi na ji ko baby na na gidanku, tsoro nake ji gidan nan ya min girma, duk dare sai na ji kamar kira na ake." Ta faɗa cike da tsoro. "Sis, ki haƙuri, baya nan wallahi. Ni ma zaman jiran mayin nake. Duk yanda aka yi suna tare, ki kwantar da hankalinki, ki mori abin da ya kawo ki tun kan lokaci ya ƙure miki." Amsawa ta yi da to. Sallama suka yi suka kashe wayar. Suwaiba ta tashi ta yi ɗaki. Bata jima da kwanciya ba, lokacin ƙarfe 2:45 na dare ya shigo, bakin shi duk warin giya, tsabar ƙwarewa da suka yi ba sa layi, sai dai a gane su ta ido da saurin fushi. Suwaiba ce ta miƙe ta nufe shi. "Wai wannan wani irin wulaƙanci ne, sweetheart? Tunda na zo gidan nan, I can't remember the last time we had sex. Amma da na yi magana sai ka ce lokacin bani da lafiya ne. Yanzu da na ji sauƙi ka kasa sauƙe nauyin da ke kanka, amma kai da dukkan alamu har yanzu ka yi aure amma wasu kake bi a waje. Ga giyar da kake sha wanda ni ban ma san kai ɗan giya ba ne, wannan ai iskanci ne." Ta faɗa tana ɗaga murya tana masifa. "Ni kike kira ɗan iska? Ni kike kira ɗan iska ko? Ba dai ni kike cewa ɗan iska ba? Yau za ki ga iskanci ganin idon ki Suwaiba. Miƙewa ya janyo ta ya hau duka kamar an aiko shi. A haka ya cire mata kaya ya wurgar, duk ya yaga su. Aiki ya fara a kanta full time. Gaba ɗaya jikinta ya yi tsami, ga duka, ga sex ɗin da bata yi niyya ba. Kuka take tana, "Kai haƙuri, ni ce ‘yar iskar ba kai ba, ba zan ƙara ba, ka taimaka min, ka duba auren soyayyar da muka yi da kai." Kwaɗaye bakinta yayi ya ce, "Auren soyayya ko auren kwaɗayi? Auren kuɗi, kar ki zaci ban san ke da uwarki kwaɗayayyu ba ne da ‘yan uwanki. Ina sane da komai, ni ba ƙaramin mutum ba ne." Ƙara wurga ta gadon ya yi da take ƙoƙarin guduwa ya kwanta a jikinta, nan da nan bacci ya ɗauke shi.
Kuka take sosai, jikinta na mata ciwo, haka ta tashi ta ja jiki da ƙyar, ta tafi toilet, ruwan zafi ta haɗa mai zafi sosai, ta shiga, tana shiga ta ɗan yi ƙara don azaba, a haka ta gasa jikinta, ta ji daɗi sosai, nan da nan bacci ya fara ɗibanta a zaune a ruwan. Fita ta yi ta je ta saka wasu kayan, ta koma ɗaya ɗakin ta kwanta, ta rufe, nan da nan baccin wuya ya yi gaba da ita. Da asubar fari Saudat ta kira ta a waya tana kuka, ta sanar da ita irin cin mutuncin da Alhajin ya yi mata ita ma, sa ta yi, ta yi mai tausa har gari ya waye. Ta fara gyangyaɗi ya zabga mata mari, ta ɗora daga inda ta tsaya. Kuka suka yi ta yi ba mai lallashin wani, ita ma Suwaiba labarin nata ta bata, sannan suka yi akan gobe za su haɗu in mazajensu sun fita. Ƙoƙarin shigowa ake ta danna wayar ta kwanta, ta yi lamo kamar bacci take. Ƙarasa shigowa ya yi, ya zauna kusa da ita. Haba my sweet, haƙuri zaki, ke ma kin san in raina ya ɓaci, ba na son a cika tambayata, musamman maganganu na rainin wayo. Auren kuɗi kika yi, kuma ga kuɗi nan. To me na damuwa, sai na miki wani abu? Kuka take ta gefen ido bata ce komai ba, jan ta yi a jikin shi yana shafa ta, take ta fara saukar ajiyar zuciya tana hamma don bacci take ji sosai. Kiss ya mata, ya maida ta ya kwantar, ya ce shi zai fita. Ɗaga mai kai ta yi, ta koma ta limshe ido, bayan ya fita ne ta yi baccin awa 3, ta tashi ta yi wanka. Ta haɗa abin karyawa mai rai da motsi da ti mai kauri, ta ma manta jibgar da ta sha, ta ci ta yi nak abinta. Wayar ta ce ta yi ringi ta amsa da, "Ku barta ta shigo, ƙanwata ce." Ta kashe. Wajen kamar minti 5 Saudat ta shigo, cikin shiga ta alfarma, ga wata arniyar mota da ta zo da ita, direba na tuƙa ta, ta ci gol ko ta ina da ƙafa da kunne, don har da sarƙar ƙafa suke ɗorawa. Isa ta yi ita ma kusa da sista ɗinta a kan dining table, ta ja plate ta zuba chips da ƙwai da farfesun naman kan rago, sai tea da ta haɗa ita ma mai kauri ta hau sha. Sai da ta gama sannan ta yada kai baya, ta zame kaɗan daga kujerar ta ce, "Sis, ina cikin tashin hankali wanda da dukkan alama ke ma haka, don ga jikinki ya nuna, dubi fuskata," ta faɗa tana mai nuna mata fuskarta da ta yi jawur ta kumbura, sai rufewa ta yi da mayafi da ta shigo. "Ga zaman yunwa da na yi, don jiya kwata-kwata kasa cin komai na yi. ‘Yar uwa bari ki ji, ki cire komai a ranki. Shawarar da zan bamu shine mu cire rai a son sai sun zama mutanen kirki, tunda dai ba halinsu ba ne. Mu zauna mu mori dukiyar da muka zo Abuja domin ta, mu zama manyan hajiyoyi, mu ba wa maƙiyanmu kunya. Don ni kam, kin ganni nan, in ba jiya da na sha jibga ba, ba na wasa da abinci ko wani nau'i na jin daɗi. Sannan kuma da kika ganni nan, haƙƙina na aure, in daga yau ya ce ya daina ban, ba zan damu ba, domin kuwa akwai hanyoyi da dama da zan iya maganin matsalata, wanda na san ke ma kin ɗan nutsu ba sai na tsaya bayani ba. I hope ba za su yi gangancin ɗora mu wannan stage ɗin ba. Za su na daurewa ko sau ɗaya ne suna biya mana buƙatunmu. Ko kin ga ba mu da matsala da abin matansu ko kuma wani abu mai kama da shan giya. Sun daɗe ba su sha ba, don ba zan ƙara yarda a taɓa lafiyata ba. An gama da gajiya. ‘Yar uwa, wannan shawara ta yi wallahi." Tafawa suka yi, suka koma falo suka ɗebo dambun nama da juice, suka dawo falo suka kunna kallo. Suna yi suna hira, ƙarshe waya suka ɗauka, suka hau kiran Gwaggo Sare suna waya. A lokacin suna tsakar gida dukkansu, Mama Balki, abban su Juriya, Amar da ita kanta gwaggon. Wanki Mama Balki ke yi na kayan abbansu da na Ammar, ita kuma tana girki, wanda ta daɗe da daina cin abincin gidan sai dai ta yi nata, su kuma su ci nasu. Hakan da ta yi ya sa abbansu ya samu ragi da ɗawainiya, shi ya sa ma wataran suke samun abin da suke aika wa Juriya, don mama ta kula da rayuwar da suke ciki a zuwan da ta yi sau ɗaya. Amma da ta tambaye ta, ƙeƙasa ƙasa ta yi, ta ce lafiya lau komai yake tafiya musu. Addu'a ta yi mata, amma ta san akwai wata a ƙasa. Cikin firgici ta ɗaga kai, tunaninta sakamakon. To masu sauraro, a nan za mu dakata, idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafin na 'yan Abuja. Ibrahim Bello Yoba sunana nake cewa da saduwar alkhairi, na barku lafiya.